Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke sauraron ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV. Ko mu ce wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci ita ce Gaskiya TV. Kamar yadda muka saba yi tare da ku, yau kuma mun gayyato babban malamin mu, ko ce malumman mu da za mu tattauna da su cikin gida yau. Gabanin haka ba za mu iya yi ba mu shiga zauren Allah ba. Wajibi ne halin rayuwa sai da addu'a. Kan haka za mu shiga zauren Allah muna masu cewa na farko Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Muna ma Allah godiya kuma cewa a gani yadda rayuwa ka kasancewa Allah ya rufa mana asiri. Muna fata ya ka rufa mana asiri duniya da lahira, isa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Ya Allah, mai tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lafiya uwar jiki, a waye gari ba mai hushi da ita. Ya Allah, masu lafiya cikinmu Allah ka kara muna lafiya, marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. Mazauna aure Allah ka zaunar da su lafiya, waɗanda ba su da aure kuma Allah ka musu dalili, kai musu kuma zabi mafi alhairi. A waye gari musulmi ya tashi ya ce ya zan yi da rayuwa na, ka Allah ka jarabce mu da haka. Ya Allah, kai ne Allah. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama, ilimi, dukkan abin da suka je nema na alhairi Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda kuma ba su da sana'a Allah ka musu dalili. Ya Allah, a cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasa baki ɗaya, duniya baki ɗaya, inda ake zaman lafiya Allah ka kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali Allah ka kawo mana sauƙi. In ma ko cikin dangi ne, ko abokan zama ne, ko wajen ma'aikata ne, dukkan inda akwai tashin hankali Allah ka kawo mana saukin shi. Daidai wannan lokaci ya Allah, mu yi tawassuli da annabi Muhammad. Mazauna gidan haya ko gidan dangi Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kanmu Allah kai muna kariya. A waye gari ya Allah ka raba mu da talauci, mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sosai, hasara, daukakkiya, hasada, dukkan kiyayewa Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye alkur'anin ka mai girma. Iyayenmu da ke cikin halin rayuwa Allah ka samu raka da juna nisa, abinda zai kawo saɓani tsakanin mu da su ka Allah ka jarabce mu da haka. Waɗanda kuma ke da saɓani da iyayensu ko ƴan wayensu Allah ka dunka wannan zumunci. Albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daidai wannan lokaci waɗanda ke kallon mu kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka tabbatar mana da alhairi, Allah ka kare kiyaye mu da kiyayenka. Daidai haka muke cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke na musamman zuwa gare ku waɗanda suka taya mu cewa amin da kuma mu da muke faɗi. Mu duka Allah ya biya bukatunmu. To ba mu je ba, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. In mun dawo za mu nuna muku manya-manyan baki da muka gayyato saboda abin da ke hadaban duniya yau. Domin ciwon musulmi wajibi ne kuma ya zama ciwon musulmi. In ka ga gemun wani ya kama da wuta sai ka sa da naka ruwa. To mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari, 'yan mata.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani.
Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su kwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar gashi taso na fiton ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shin ko ka san ƙaramin aikin da kake rena zai iya sa ka samu babban rabo? Da haka nan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Kakka rena aikin alkhairi ko mun kankantarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai boye muku ba, na tabbatar cewa muna da manyan baki. Gabanin haka, bari in fara da babban bakona na farko. Abin alfahari ne, madubi ne da dukkan matashi, domin wai kuwa kowa na son mai kyau, sai dai wanda aka waye gari bai samu ba. Shine Professor Nile Mohammed Kamil Dan Gigala.
Dan Gigala.
Dan Gigala. Dan Gigala. Wato professor ne, wato head of lectures, School of Business daga KNUST, daga nan Ghana, Ashanti Region precisely. Prof, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka san ina matukan farin ciki na ganka haka.
Alhamdulillah.
Saboda abu ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Saboda shi mahaifinka Sheikh Kamil na Ashanti Region, wahalansu bai je banza ba.
Alhamdulillah.
Saboda haka sai mu da Allah godiya.
To, mun gode.
Domin an waye gari ga riba da aka samu.
Alhamdulillah.
Akwai sauran riba kuma baya.
Insha Allah.
To abin da ake bukata kenan.
To,
a ba diya ilimi, wata rana su ma a yi alfahari da su.
Na'am. To, alhamdulillah.
To muna godiya da Allah, domin har yanzu Allah ya ce in baka gode da mutum ba, ba za ka gode mishi ba.
Haka ne. Sosai.
Saboda shi duk inda kake, Sheikh Kamil, haka ake so. Wai kaguwa bai haifuwan sunsu, shi dai ya haifi kaguwa.
Alhamdulillah.
Falillahi alhamdu, tabiyanka da tafiyanka abu ya kyau. Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya
Prof, mu komo wajenka.
Na'am.
Ainihin abin da ya zamna da mu yau, batun Palestine.
Na'am.
Amma ko sadaka za a yi, kana farawa cikin gidanka.
Sosai.
Sa'an nan ka fita da sadakan nan.
Sosai.
Zan so mu yi siyasa cikin minti 1, 2, sannan mu zo kan batun Palestine.
Na'am.
Shine me, yau a waye gari mutanen Ghana, babu shakka nan zuwa sabon shekara za mu jefa kuriya, wanda yake kuriyan nan da za a jefa yau, an waye gari NDC suna da former President John Dramani Mahama. NPP kuma jiya an zabi mataimakin shugaban kasa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia.
Na'am.
Dukkan mutanen tudu ne.
Sosai.
Kuma yau a waye gari akwai APC, Hassan Ayariga, shi ma mutum tudu ne.
Na'am.
Wani kira za ka yi da mu mutanen tudu da mutanen nan Kurmi ta batun zaman lafiya? Domin ko ku ne malumma. Malumma na waye muna hankali, suna ce mana wai alfitnatu na'iman la'anallahu man aiqazaha.
Qadaha. Na'am.
Yau da dama da mu, da yawancin rai a dama da mu kuma a sha da mu, amma in ba da zaman lafiya ba, wa abun ga duka kuma sai mai rai.
Sosai.
Wasu kalma da mutane ke yi, wasu Cikin yan NPP sukan ce ko da inda aka kai yau, tun da mun sa Dr. Mahmudu Bawumia gaba, ko an ci mu ba za mu sake ba. Wasu kalma da suke yi bai dace ba. Wasu kuma na cewa ko yaya za a yi, tun da John Dramani Mahama ke wurin, mu ma ko ya za a yi, mu ma ba mu yadda.
Yadda.
Magana biyun ga duka ba magana mai daɗi ba ne. Abin da ke dukan shugaba shine hannu. So shi wasu kalmomi da mutane ke yi furuci ba musulunci ba ne. Zaman lafiya da shi za a jefa kuriya, in ba da zaman lafiyan ba, ya da ya jefa kuriya?
Sosai.
Sai shi muna kiran 'yan mu, mutanen tudu, mutanen zango, don Allah, don Annabi, musamman ma 'yan siyasanmu, maganan bakinsu ya zama magana mai kyau.
Mai kyau.
Kar ya zama magana tun ba kai ko'ina ba, wasu furuci da bai dace ba. Kan haka, Professor, cikin minti 1, 2 mu taba wannan.
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya kama wannan wuri mai albarka, kuma shan ce ina gode ma Papa Angola da team da aka bani wannan dama zo wannan babban gida, ya so mu ma mu kawo namu gudunmuwa game da wannan topic da za mu discuss. Amma kamin fara dai, shan ce ka kira sunan shi mahaifi. Kuma Allah ya nuna mana cikin Kur'ani kamar iyayenmu gaba ɗaya wani irin addu'a ya kamata mu ta yi musu. Ba shi ka je ka koyi shi ne ba, yana cikin Kur'ani. Allah da kanshi kuma ya karantar da mu me za ka faɗi ma iyayenka, shine ka ce wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Addu'a muke musu kan da suke rene mu tun muna cikin rauni, to Allah ya musu rahma.
Amin.
Na duniya da lahira.
Amin.
Kuma Allah ya sa mu ma mu samu iyalinmu da yaranmu da kowa su ma su bi ta wannan hanya ko su fi mu ma.
Amin. Amin.
Insha Allah, Allah ya tabbata da alkhairi.
Amin.
Kuma mun gode muku kuma da irin hidima da kuke yi na cikin addini. Allah ya tabbata da alkhairi.
Amin, amin.
Sannan all our listeners mu kuma da su ma suke ji, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya biya bukatun mu duk baki ɗaya. Batun elections da ka tabo shine batun politics. Gaskiya abu ne da yake ya kai da ya kai zuwa ga a ce yau a samu both key leaders, shi mu ce parties da ake suke taka rawan gani, dukkan leaders su northerners ne. Shi mu ce yan tudu. To kuma abu ne mai kyau, abu ne mai alkhairi, abu ne da za mu yi fariya da shi. Amma to shi mu yi taka sansan don halshi, kalmomin da ke fito kan halshi shi ke iya kawo wato tashin hankali. Akwai magana da ake cewa wai halshi is heavier, is mightier than even the sword. Akwai magana da za ka faɗi, wato shi zamo ya kawo tashin hankali. Duk wasu da aka samu cikin history an fara ne da kalmomi. Wani ya ce wani bai dace ba, wani ya ce kaza. To kagan shi mu ce yanzu hakan ga akwai maganganu da daman da ake faɗi, shi gaje NPP, we have to break the eight, ko ya aka yi ba mu yadda. Shi ga wasu kuma NDC, to ko ya aka yi ba ku break eight, shi mun karɓi. Wato ba lamarin ba tunanin ma elections ake yi ba. What we supposed to do is ideas ne, policies za a kawo. Shi ce to policy wani kaza kaza kaza, ku ba mu yi tunanin shi ya policies shi yake da in ya zo muka ba shi power zai yi develop mu da families mu da kowa, ko a'a, ya wani policies ya ajiye da bai yi ba, da ku opposition za ku ce to mu duba abin da ya yi, ga abubuwan da ya yi, ga abubuwan da ya bari da bai iya yayi ba, mun zo power wannan abu za mu yi. Shi ga ana samu ci gaba. Modern politics kenan. We have to look for mean gaps. Mean gap shine ababen da na sa zan yi, wanda na yi na yi da wanda ban yi na yi ba. Yaso shi opposition shi duba wanda ba kai kayin ban, ya shi zai iya yi shi yayi kyau, shi ka use wannan on that basis. Amma shi mu yi hankuri sosai. Akwai ababen da ake faɗi da dama, especially ban ce zan kira sunan Dr. Mahmud Bawumia saboda a ce ko ni NPP ko NDC, amma in politics ba mu attack personalities.
Akwai masu fara faɗi kamar Bawumia ba musulmin kirki ba ne, ba musulmi ba ne, ba kaza ba ne. Irin wannan ababa ke kawo tashin hankali. Don ka kira shi da sunan shi, ka ce ba musulmi ba ne, kana attacking shi. Are you attacking him or you attacking his policies? Policies za ka duba, ababen da ya ce zai yi da bai yi ba, ko a ababen da ya zo ya yi bai dace ba, ko a'a policies sun government shi in particular da bai yi ba, shi ka zo as NDC, shi ka yi gyara, ka nemi to haka haka za a yi shi. Amma the moment ka attack personality, shi ka gan wani kuma ya fito shi mai attack personality naka, shine Mahama. To nan ake samun tashin hankali kenan. To shi mu yi hankuri, attacking personalities is a non-starter. Abin da ya kamata a yi ne a samu kwanciyar hankali shine we should look at policies. What policies? In ba musulmi ba ne, kana aljanna ko kana da wuta ne? Kawai dai haka ne ka mishi addu'a. Musulmi ne, mishi addu'a, ya kare. Ma kai ma addu'a ma, to leave it at zero. What are his policies? Shi za ka duba. Haka ne yanzu kan Mahama, what are his policies? Don politics ne, I mean, siyasa ne ake yi. We are all looking for opportunities to develop the nation, whether Muslim or Christian. In muna so mu samu ci gaba, a samu kwanciyar hankali, abin da ya kamata a yi kenan, look at policies. In kuma za mu je mu vote, shi mu yi hankali da voting based on party lines. We should rather vote on, shan ce, intellectual basis. Wani irin ababa da ka san kaman akwai wani question da muke tambaya duk lokacin da sa'idin da politician zai zo, question za ka tambaye shi ne: wani irin ababa ka ajiye ma kanka da ni jikana zai zo ya samu ci gaba? Ina son sani. In dai ya iya ya baka waɗannan ababa, ya ajiye maka ɗaya bayan ɗaya, ga irin policies da na ajiye saboda a samu ci gaba, to wannan lokacin ya cancanci a ci an vote mishi. Amma duk sa'idin za ka tambayi wani batun a ce wani irin policies ka ajiye na ci gaban gari, shi ce maka, "Kai ka damu, kai dai bari in baka kuɗi ka je ka vote mini." To kaga nan ya faɗi. To policies da ababen da ya kamata mu yi kenan, so mu samu kwanciyar hankali, a bar attack personalities, a duba policies. Sa'an nan kuma wasu maganganun da muke faɗi, ko an break eight, an win, ba mu yadda, ba mu kaza, dukan nan bai kawo kwanciyar hankali. So muna gode ma Allah da yau aka ce an samu biyun duka yan tudu ne, ka uku ma akwai shi ma na abin nan, shi ma don tudu ne. Amma kamata ya yi mu yan tudu mu yi haƙuri, ya so mu supportun su peacefully. Don yanzu su, sai mu ce Tonawa da sauransu da Southerners nan, tunaninsu ne su yi mu gani, za su yi ne mu gani. To shi ga muka yi mistake, za a zo a yi abin da wato za su samu ciki, ga abin da wanga suke yi, ga abin da wasu suke yi, to shi kawo tashin hankali. To sasa abin da zan ce ne, muna roko sosai, in ya zo lamarin politics, mu yi hankuri. Policies ya kamata mu duba, mu bar attack personalities. Don in ka attack shi wannan personality, baban wani ne, mijin wani ne, yayan wani ne, yan uwan wani ne. Yan uwan shi su ma definitely ba su yadda, sun ce shi su ma sun yi ramuwa. To kaga daga nan sha samu tashin hankali. Na'am.
Prof, mun gode ƙwarai da inda ka doko mu. Ka san Badagombe mutum kullum ya yi late. Dagomba, kaga sarkin Dagomba a Accra ga Alhaji Abdulkadir Tahir, eh?
Na'am.
Ko aljanna da shiga ya yi late.
Aljanna da bai late.
Ya yi late. Kaga Sheikh Napari, an ba shi ƙarfe 8 ya kai nan ga, amma Dagombanci halin su bai sakewa. A cikin gida muna tare da Sheikh Ali Abubakar Napari, CEO ne na Light Foundation, wanda muka gayyato shi yau. Za mu yi zance na abin da ke addaban mutanen Palestine. Amma a shigowar shi cikin gida, za mu ba shi minti 2 kan maganan da muke kai. Wai in da ka fara ma sadaka, ka fara cikin gidanka. Yau dan'uwanmu Dr. Mahmud Bawumia ya yi nasara, dai jagorci fatin shi. Dan'uwanmu John Dramani Mahama shi kuma shi dai jagorci fatin shi.
Hassan Ayariga APC, shi kuma shi zai jagorci fatin shi. Ashe abu ya zo gida kenan. In abu kuma ya zo gida, yana da kyau. Amma wasu kalmomi da zai kawo tashin hankali, mu yi fada da junanmu, muna wasu abubuwa da bai kamata ba. Yau muna so ba mu so, Ghana na hannunmu.
Haka ne.
Mu yi abin da wasu diya wata rana su ma za su samu opportunity su ma su kai wurin. Amma kan mu yi a ce zamaninmu da ya kai kanmu ba samu yadda ake so ba. Allah kiyaye. So shi nasiha muke so iyayenmu mata da maza da kanninmu, maganganu da bai da kyau, attack personality shugabanni, cin huska. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da waɗanda yake ma ba musulmai ba, amma shahawan zaman musuluncin shi ya sa sun zo gare shi, ko ba haka ba?
Sosai.
Balle ma yau zaman da muke yin ga, muna kiran furucin banza ga shugabanni da kuma mu iya bakinmu, saboda bakin kan ga shi zai jawo abin da zai kawo wani fitina. Mu kuma ba mu da garin da ya fi Ghana. Allah ya kara zauna da mu da lafiya. Saboda haka, Sheikh Napari, na gama da kai, so bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan mun gode ma Allah, muka yi salatu, muka ba fiyayyen halitta annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sahabansa da mutanen gidansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa muna cikinsu.
Amin.
Game da kamin dai in ba da nasiha, zan ba kowa hankuri da irin wannan ba moshi ba abin da ya furta. Wannan kuskure ne, kuma mota na ya dan yi mini abin ga hali hanya. To Allah dai ya gyara muna.
Amin.
Gaskiya yanzu neman da Allah ya ma mu yan tudu ko pepe, mun ci mun so duka, Ubangiji Allah abin da ya kaddara kenan. In Allah ya maka nema, yana kan yi maka nema saboda jarabce ka, ya ga ke ma yaya za ka tafiya da lamri. Muna da wanda ya saya ma NPP ya zama musulmi, wanda kuma ya saya ma NDC ya zama ba musulmi ba. Shi yasa duka-duka su yan pepe ne, na gida ne. Mutane kowa ya gani kaman lokaci ya kai mu ma mu ci gaba a ga tafiyanmu. Shi yasa ya yi kamata mu gane kaman ni'iman da Allah ya yi mu ga, ya yi kamata mu rika da kyau. Ya za mu rika da kyau? Irin maganganun da muke yin, wai al-mu'min aw al-muslim la yakunu fahishan wala bazi'an. Bai yiwuwa in zai yi abu, abin da zai fito a bakinsa ya zama abin muni da zai kai ma dan uwan shi ma in ya ji ba zai iya samu kwana ba. Irin wannan wai ba halin musulmi ba ne. Shi yasa tun da dai mu muna takama da musulunci, kuma addinin musulunci ya fi muna da komi, to ya fi kamata mu yi aiki da ayan da yake ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Magana biyu ya hadu, wanga mai kyau ne, wanga mafi kyau ne, ka zabi mafi kyau tsakaninmu. Kar mu furta abin da zai kawo tashin hankali. Wai man a'ana ala qatl muslim, ka gani fitina ko kuwa te wannan ba hadisi ba, ko hadisin an ce yana da rauni. Wai alfitnatu na'ima, la'natullahi ala man aiqazaha. Kai ka tada fitina da furta kalma, wanda za ka yi ma wannan maganan nan yana da iyali, yana da masoya, kuma ga mutane suna saurare shi. To kai ka zauna, kai ma kana fata wata rana ka kai wurin da yake, ka zauna ka ci fuskan shi, ka yi magana. Wannan ba hali, ba ma musulunci ba, halin tarbiya na kwarai ba, bai dace da wannan ba. Shi yasa a nan muna kira ma kowa, yanzu ya fi mu taimaka duka, muna duba yaya za mu yi garinmu a Ghana mu samu zaman lafiya.
Ghana kowa yana kallo kaman garin da yake nuna democracy, ya zama tauraro, kowa yana duba Ghana. In aka samu cikin zaman lafiya a kasan Ghana, sauran Afirka kuma kowa yana duba kan da Ghana yake. Shi yasa yau muka fara wani abu, maganan da zaka furta na wanga kuma ya je, wanga ya rame, ya rama maka, wanga ya rama. To, wai alharb awwaluhu kalam. Yakin da muke ganin na farko ana fara shi Da kalma, da baki.
da kalma.
Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama bakin Mu'az ibn Jabal, ya ce, "Kuffa alaika hada, kaga halcinkan ga, ka iya abin da za ka furta ya fito a bakinka." Sai Mu'az ya ce, to wannan kuma halci shi ma abin da ni zai shiga laifin Allah. Sai Manzo Allah ya ce, in ka ga mutane ana wulga su a ranar tashi alkiyoma jahannama, ba abin da ya sa, saboda abin da harsunansu ya jawo musu. Shi yasa mu yi halcinmu, kuma mu fara nema ne Allah ya bamu, kuma Allah ya jarabce mu, yana kan jarabce ka da alkhairi, ya jarabce ka kuma da ni'ima. Mu yi rika, kuma mu rika garin kowane bangare, ya zama kama in kana NDC ko kana NPP ma, ana yin siyasan ma kaman wasa, kuma ba da fada ba, kuma kan Allah ya tun gama wanda zai ci zaben. Shi yasa wanda Allah ya zabe mu a karshe, shi mu duka mu taimaka saboda kasan Ghana ya ci gaba.
Wai sai mu duka mu taimaka saboda mu samu ci gaban kasan Ghana. Ba mu da wani gari da ya fi Ghana. Kuma da zaman lafiya muke samun mu ci tuwo, mu sha zonko, duka da zaman lafiya ne. Da zaman lafiya dan ga Badagombe in ja shi, shi ma ya ja ni. Da zaman lafiya zan je in kwana Kanvili, police bai kama na. So shi ku bari mu nemi zaman lafiya. 'Yan siyasa, especially kan rokan siyasa, kan rokan siyasa, ina faɗi, supporters da ba su benefit komai cikin party, both NDC, NPP, su ne waɗanda ke da waɗanga furuci. Wanda ya san girman kanshi da darajan kanshi bai zagi.
Sosai.
Wani kwanakin baya Shehu Dahiru Bauchi Najeriya ya zo garin ga. Ya ce wai rawa abu ne na mata da matasa. Kamar zaman shinga an sa shi rawa ya yi, ko kamar zaman Chief Imam an sa shi rawa ya yi? Ya ce abada, bai yi. Saboda shi haka ma zagi, mai mutunci wanda ya san inda ya fito da inda yake so ya tai, da wuya ya zagi.
Sosai.
So shi wai in kunninku ya ji, 'yan siyasa, sakonku ne, gangan jikinku ya tsira. Wanda ya jawo duka ya kare kanshi. To mu komo cikin gida, zan komo wajen professor, wanda yake abin da ya zaunar da mu yau, wai in gemun dan'uwanka ya kama wuta, kamar yadda na Badagomben ga ya kama wuta, dole ne in sa da nawa ruwa, ko ba haka ba?
Shi na kai ka Kanvili.
Ka san wani abu, in dai garin ga ne, kowane Badagombe ina iya shi, kuma na iya shi sosai. Sai shi Prof, ga Palestine, muna ganin abin da ke faruwa cikin television. Wani na gida nan Ghana, bai san ma akwai wani gari sunan shi Palestine ba, bai san abin da ke faruwa ba. Sai dai in ya gani cikin television yana tambaya me ke faruwa, ko ana fira ya ce me ke faruwa. To me ke faruwa duka mutum yana need a educating shi. Dan fara da kai, Professor. Me ke faruwa Palestine? Me ya kawo kuma abin da ke faruwa? Kuma fadan addini ne ko fadan menene?
Na'am. To, na gode, Baba Angola. Shin ce Palestine ko abin da aka saba faɗi shine Israel-Palestine conflict. Fada da ke tsakanin Palestine da Israel. Wato wani fada ne da yake ya jima sosai. Yes, ya fara somewhere in 1948. Tun lokacin da aka gina wannan gari da ake ce mishi Israel ko Israel. To yanzu haka nan abin da ya kawo tashin hankali shine wai cikin October an samu wato wasu militants wai cikin Hamas suka attack The basis na a ce Israel har suka doki wasu su hostage. Shi Israel ya yi fushi, shi ma ya zo ya fara wato wulga bombs, yana ababa, ya kawo wannan tashin hankali. To masu faɗi ne na faɗi, shi su ce wai Hamas ne suka kirkiro wannan fada. Dama Israel na kwanciyan shi ne, shi ka zo ka tone shi, mutum ne wato yake son ya buga ka dama. Shi bai samu reason da zai ma duka ba, shi ka zo ka tono shi. Wato shi suka samu opportunity, suna fara kashi, suna barna, har aka ce yau haka, shi mu ce yara kawai da aka kashe cikin wannan fada wai sun kai 3700. Hospitals da aka bata, manyan hospitals, ya kai hospitals kamar guda bakwai. Sa'annan ga wato gidaje da ababa da dama da irin barna da aka yi. Sannan kashi kuma da ake kashi yanzu hakan ga an fi thousands of Palestinians da ake kashin su. Kuma wato duniya duk baki ɗaya an gani kuma an shiru. Me yasa aka gani aka yi shiru? To shine za mu duba shi wannan asalin fadan. Wasu su a ce wai Palestine nan wato akwai musulmai cikin su, Larabawa ne, amma akwai musulmai, akwai Christians, sannan akwai yan Jews da ke tsakaninsu. Sa'an nan kuma su Isra'ilin dama can ana ce musu Zionist. It's a Zionist movement. Zionist movement ne shine wasu ƙungiya ne suka fito cikin wannan Jews, suka sama kansu, akwai policies su da suke tafiya da shi, kamar ne political party ne. To su ke da wannan hadafi na use Judaism ko a use, sha mu ce shi wannan Jews, a use wannan addinin su kamar cover. Shi suna use wannan addinin as cover suke barna. Kamar dai a ce da aka samu sha ce ISIS ko a ce Boko Haram, sha ce musulmai ne suna use musulunci ne suke yi. To irin similar ababa ne da aka samu sha ce wai Israel. So in ka duba Israel da kansu, akwai yan Jews da kansu cikin Israel da suke kin abin da government Israel ke yi, suna kin Zionism. To in su yi magana, hatta su yan Israel, yan Jews da kansu, kashin su su ma ake yi. To sai ka gan wasu ƙungiya ne na ake yin Zionist, su ne ke riƙe da power yau a Israel, suke wannan barna duka baki ɗaya. To wannan fadan gaskiya is multifaceted, is multi-dimensional. Don wasu sa'idin suna attack musulmai, kuma suna attack ba musulmai ba. Amma to mu fahimta mu gaba ɗaya da yake mun zo musulmai, musulunci ne ake attack. Saboda da an samu fadan Russia da Ukraine, duniya gaba ɗaya an tashi aka saya, aka ce ba yadda da abin da Russia ke yi. Yau abin da Israel ke yi, yake kashin mata da yara da innocent people a cikin Israel, a bomb gida, an bomb, yaro ya ji ciwo, an doki yaro a kai hospital, su kuma bi su bomb wannan hospital. A komo da mai shi, a ce to a dai a kawo mishi ruwa ya sha, shi a kuma blast wannan ruwan ko a kulle ruwan. Wasu an kawo musu aid, su fito da aid waje, a zo a taimaka musu, a block wannan hanya ba su zo, kuma suke wasu ma a kashe su. To kaga waɗannan ababa duk baki ɗaya ya taka, sha ce laws, international laws duka ya bata shi. Amma kuma da an duba, sai ka gan wasu na cewa, especially arnanmu na Ghana, sai ka ji wai su Yahudawan Israel, a cikin Bible su an nuna musu kuma Israel, duk wanda zai fada da Israel ya faɗi. Wo saboda landin su ne da Allah ya ba su, suna ce musu ardal muqaddasa, da Allah ya ba su wannan land. Shi yasa in yau ya kai za su suna fada, suna fadan addini ne na Kiristanci saboda su karɓi wannan landin su. To abin da kenan ne a taƙaice shine mu musulmai mu fahimci duk wanda abin ke taba su daga Palestine musulmai ne, yan uwayenmu. Kuma Annabi ya ce muna, "Man la yahtamma bi amri al-muslimin falaysa minhum aw falaysa min aw kama qal." Duk wanda lamarin wasu musulmai bai dame shi ba, wato baka cikin mu kenan, kai ma ba musulmi ba ne ko baka cikin musulmai. In dai abin da zai taba musulmi bai taba ka ba, to kai ma ka cikin musulmai. Shine me batun empathy, batun tausayi. Annabi ya ce mana cikin hadisi, ya ce, ingantaccen hadisi yake cewa, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, wa in lam yastati' fa bi qalbihi, dhalika adhafu al-iman." Duk wanda ya gan abu da ya zama munkar, wani abu ne munkar cikin Larabance shine wato abin da ake ki, abin da bai dace ba, abin da ya zama bata ne. In ka gan wannan abu, Annabi ya ce, "Falyughayyirhu bi yadihi," kai ka sake shi da hannunka in ka iya.
In baka iyawa ka sake shi da harshenka, shine ka condemn wannan abu. Amma baka iyawa, sake shi a cikin zuciya, kana kin abin da ake yi, amma shine maraunacin imani. Yau ya za mu taimaka musu matsayin mu musulmai? Shine za mu taimaka musu ne da addu'a, mu fito mu nuna damuwanmu. In ba ka iya ka tashi, ba ce ka tashi kai ma ka doki bindiga ka je Filistini ba, baka da wannan ƙarfi. Amma ƙarfin da kake da shi matsayin ka musulmi shine za ka tashi ne kai addu'a, kai musu addu'a. Duk shuhada'ansu wanda suka mutu akan wannan hanya, Allah ba su aljanna kyauta. Mu wanda muke Ghana yau, Allah ya kiyaye mu gaba da wannan jarabta ne kan da ya same su zai same ka. Ina wani magana shin ce Allah zai tada maka Isra'il ko Bani Isra'il a cikin gidanka, imma miji ko mata ko yaro, ya wahar da kowa cikin family. Yana ya happen.
Ana samu.
Allah kiyaye da irin wannan.
Amin summa.
To sun yau abu ya kai musu, kaka ce wai kai musulmi ne, an ce ma akwai Christians wurin nan, bai dame ka ba, shi ba ma mining ka wurin. Gaskiya musulmi, in dai ka dace musulmi, ya kamata ya taba ka, don musulmi ake kashi, mata da yara ake kashi kawai haka kawai. In kuma da muka duba can Israel, kagan in za mu compare Hamas, rockets ne suka turo, mutane na suka kashe. Yau Israel mutane nawa suka kashe? In kuma ka duba can fa, muka duba back in history, tun 1948 da aka gina wannan gari na Israel, sun fara fada, suna ce mishi Annakba, suka fada da Syria, suka fada da Jordan, suka fada da Egypt. Bayan an zo aika wannan fada, aka zo batun accord saboda a samu kwanciyar hankali, aka samu dace, sai aka ce to ku Israel ku riƙa nan, su yan Gaza a riƙa Gaza, su yan Palestine Gaza da kuma ce mishi West Bank. Bayan wannan shi suka fara taka dokan international law. UN an zamna aka ce to international law, ku ga wurin ku nan, kuma ga wurin ku nan. She suka fara shigowa inda aka bar masu musulmai Palestine, suna gine-gine, suna korin su a cikin gidajensu. Yau ka kori mutum gidan shi, she zo sai waje yana kuka, yana baka hankuri. Cikin bada hankuri ran shi ya bata, shi doki dutse ya wulga ma shi gidan shi ne ya gina, ka kore shi, ya wulga ma gidan shi, ka fito da bindiga ka kashe shi. She media da su yan West ana duba sha a ce wai na defend kanshi ne. Shi fa da ke riƙe bindiga ke kashin ka, sha a ce wai na defend kanshi ne. To kagan su ake mara musu baya, America ne number one, sannan da Europe. To she kaga ka samu wato rashin gaskiya a wannan wuri. Kuma rashin gaskiya da aka samu shine suna gani terrorist da shi ya zamo yake kashi, shi ke komowa yana kuka wai shi an attack saboda an wulga mishi dutse. Sha a bashi inci ya je kashe thousands of people, kuma ana duba. To kagan rashin adalci da ababen da ke tafiya, shi yasa yau shi ka gan ko yaro kankani aka haife shi Palestine yana tashi da wannan damuwa. Musulmai gaba ɗaya duka suna tashi da wannan damuwa. Yau ana yaki, ana kashi, ba mu ce yaki ake yi, kashi ake yi, genocide and ethnic cleansing.
Ana gwada ƙarfi da iko.
Exactly, ake gwada, wato ana son a clean. Zan baka example, muna da almajirin da ya yi karatu hannunmu daga Malaysia, da nake karantarwa Malaysia, ya yi PhD, ya gama PhD, ya komo daga Palestine. Kwanakin da muka samu labari, da ya komo ina lecture wannan wurin daga Palestine, shi da matan shi da yaran shi fudu da familin su, su 28, dare guda su duka aka kashe su. Bomb guda ne kawai ya kashe su duka. She musulmi yau ka ji wanga magana, she kai bai dame ka ba, me zai dame ka? Don ba lamarin musulunci ma kawai ba, muna ce mishi lamarin humanity, mutunci. A ce in kai mutum ne da kake da zuciya, kana da hankali, kana duba ana kashe mutane, kar a ce ma ba musulmi ba ne, ana kashi ne, mutane ake kashi kawai, she ka ce wai bai dame ka ba saboda sun zamo kaza, sun zamo kaza. To lalle ka binciki mutuncinka na farko, sannan musulmi ne ka binciki musuluncinka.
Okay.
Da abin da ya kamata dai shi ne, shin ce a taƙaice abin da ya kawo wannan wa kamin dai mu kuma komo a cikin history.
To, Prof, mun gode ƙwarai da inda ka doko mu, domin wajibi ne musulmi duka inda kake kai ma Allah godiya da zaman lafiya da ni'ima da Allah ya maka. Prof, ko in ce Sheikh Napari, mutum baka sani daraja Da freedom da Allah ya baka, shi wani abu ya same ka. In ka ga wani na wasu furuci da ya dace ba, bai san duniya ba. A zaman mun ga, ko da yanzu da muke zaune nan, a ce polisai sun shigo cikin gidan ga, in da su da Sheikh Napari.
Na san shi za ka ce za a je da shi.
Ba sauki ba ne. In aka te, aka ce zauna kanta ba kama, ba sauki ba ne. Saboda haka mutum duka, especially in ka zama musulmi, zuciyanka ya bidi maka zaman lafiya da kuma kiyayewa. Sheikh Napari, ka ji abin da Prof ya faɗi.
Na'am.
Ya yi zantutuka masu kayatarwar gaske. Kai ma daga nan da ka dora mana.
Masha Allah.
Saboda ban son aje maka magana, ina son kai ka doko magana.
Tunda da ni sarkin ka ba.
Na yadda.
Sai ka bar ni. Gaskiya, in ka duba abin da yake faruwa kasan Palestine, abu ne da yana da damuwa matuka. Duk musulmai ya fi ya dame ki. Kuma fadan addini ne. Kar wani ma ya hankalin shi ma ya bashi wani abu daban. Domin wannan kasan Palestine na, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayin shi da rayuwar shi ya gwada muna ma shi ne kiblan musulmai na farko. Da wurin na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina yana fuskanta yana sallah, saboda ya gwada alaka musulunci da wannan Masjid Al-Aqsa da yake kasan Palestine. Bayan haka, musulmai muna da wuri uku inda Allah ya doke ba musulmai, ya ce kar wani ma ya yi tafiya, ya ce zan yi tafiya da niyan ibada, shi wuri ukun ga. Ga Masjid al-Haram, shi ne wurin da Makka yake, da ga Masjid Nabawi, wurin da masallaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, sannan kuma ga Masjid al-Aqsa. Banda haka, da sallan da muke yi da ya zama muna matuka, in musulmi bai sallah, ba shi nan cikin musulunci. Da za a faranta sallah, da Allah ya yi ikonsa, Manzon Allah ya doki Burak na farko Masjid al-Aqsa, kasan Falastin nan, aka je bisa aka karbo muna sallah, saboda a gwada kaman alaka wannan abin, kowane musulmi ya fi ya mai da hankali da abin da yake faruwa. Yahudawan da yanzu da suke claim kaman wannan kasan na nasu ne, kuma sun zo su ci kasan gadonsu. Annabi Musa, Bayahudi duka yana gani kaman Annabi Musa shi ne annabinsa. Don amma kasan Falastin da za a zo a yi yaki wurin na, Annabi Musa da Allah ya umurce shi, "Udkhulu ardal muqaddasa," ku shiga kasa mai sarki, akwai miyagun muta wurin, wannan wurin, ku yi yaki, ku kore su, ku yi bautan Allah. Domin wannan kasan Falastin ko wannan Masjid al-Aqsa wanda ya gina shi farce ne kakanmu Adam da umarnin Allah. Menene Jews, Banu Isra'ilin da Allah ya yi musu sini gabansu da bayansu, sun ce, "Lan nadkhulaha hatta yakhruju minha." Ba mu ba za mu iya mu shiga wurin nan mu yi yaki, muna tsoron mutuwa. Har ma ya kai suka ce, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Mu ba mu zuwa. Shi yasa Banu Isra'il da Yahudawa, Yahudawa za mu, don Banu Isra'il Annabi Ishaq kenan. Yahudawa da su, in ka duba, Allah ya yi musu bi ma'ana sini, kuma zaman da suka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Haka nan ne kowane lokaci sun gina katanga suna barna har aka kore su kasan Madina. Kowane wurin da ka samu Yahudawa suna barna. Me yasa?
Har ya kai Adolf Hitler ya tattara su, ya kashe su, about 8 million Jews. Me yasa? Saboda barna. Ba su yawa, amma kowane kasan da suke suna barna a ban kasan nan. Kuma ganin kai, Yahudawa number one, suna kira kansu Sha'abullahi Mukhtar, mu mutanen da Allah ya fifita kuma ya zabe su fiye da kowa. Shi yasa suna gani in kai ba Bayahudi ba ne, to ka zama umami, haka ake kira. Kai na kamar dabba ne, wai Allah ya halicce ka ka yi musu hidima. Kuma gaskiya ka duba, ba su da yawa, amma Congress America su suke control dukiyan yanayin duniya duka. Yahudawa su suke cin kudi, riba, su ne gaba-gaba. Alfashan da ake gani, su ne suke sponsor. Duk abin da yake na sabon Allah, Yahudawa suna bayansa. Shi yasa Allah ya tsine musu. Kuma an kawo su da karfi aka aje su, kan da Prof ya faɗi, 1948. In ka duba, wani pastor yana rika da Bible, Old Testament, kasan Palestine ba wani abun da ake ce kasan abin ga Israel. Wannan 1912 ya gwada date na, baka ga wani abu. Shi yasa da karfi aka kawo su, aka ba su ma wani bangare kadan, kamar 10% da kasan. Shi haka na ne da makirki suna karbe kasan da karfi da cin mutunci. Haka na ne da karfin da suke, illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. Kan da Allah ya ce wai in ba mutane suka tanye su ba, sai dai da ganin Allah. Amma alkawalin da Allah ya ce, iza ja'a wa'dul akhirah ji'na bikum lafifa. Allah ya bari kowane Bayahudi su fito kowane a ban kasa, su tattaru wuri guda, kamar kan da suke ga. Magana ne Allah ya gaya muna cikin Alkur'ani, kuma alama ne na tashin alkiyama. Yakin da suke yin ga musulmai za su ci nasara kai.
Insha Allah.
Sai mu tambayi kanmu, mu wanda muke kan da Prof, menene a matsayin mu? Mu ya fi mu taimaka, mu san kaman ba wai al-muslim akhul muslim.
Musulmi dan uwan shi ne musulmi.
La yazlimuhu wa la yakhzuluhu. Ba ka sace shi ko kuwa ba ka kaskantar da shi. In ka ga wani zai ci mutuncin shi, ka unsur akhaka zaliman aw mazlum. In ka gan yana zalunci, ka hana mishi. In ka gan wani zai zalunce shi, ka kuma ka taimaka mishi. Shi yasa yanzu haka Biden shine superpower America, ya ce shi yana goyon bayan Israel. To kai musulmi, kuma shi da kanshi, ka duba waɗanda ma ba su zama musulmai cikin America, irin demonstration da ake yi, mutane ana fitowa a nuna gashi nan abubuwan da suke faɗi, kamar kan da Prof ya faɗi, laws da ma aka ajiye UN duka sun breaking shi, suna kashe mata da yara. Na ga waɗansu video, Yahudawa kan da ba su da tausayi, sun kashe mutane, suka saya bisa kansu, suna yin bauli bisa kansu, kuma sun cire su funtu. Haka na ne Bayahudi duka. Kuma alkawalin Allah na shi ya tabbata. Wai ya kai wani lokaci su tattara wuri guda, musulmai su yi musu yaki, a kashe su. Duk da karfin da taimakon da ake yi mu, Allah ya ciro bayinsa na kwarai, mujahidun, la yadurruhum man khazalahum. Ko kuwa ko duniya duka muka ce ba mu taimaka, bayin Allah ne. Har manzon Allah da ya yi batunsu, sahabai ma sun yi sha'awa, ce wai ina suke? Sai ce Baitul Maqdis wa aknaf Baitul Maqdis, suna kusa da Palestine, sun saya sayin daki su yi fada na musulmai mu duka, hatta dai Allah ya ba su nasara, kuma nasaran ya zo, hatta dai duwatsu da itatuna sun yi magana, su kira musulmai. Bayahudi ya gudu ya je ya labe, sai ce, ya Muslim, Haza yahudi khalfi fata'al faqtuluhu. Ya kai musulmi, ga Yahudi yana labe nan ga, ka zo ka kashe shi. Wannan lokacin yana zuwa, alkawalin Allah ne kuma alkawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad, bai saba alkawali.
Mun gode kwarai, Sheikh Napari. Za mu komo wajen Prof. Prof, in ka duba abin da ke faruwan ga, na ce cikin last month ina Switzerland daga United Nations, za ka ga ma mutum guda shi kadai ne ya zana kan
placard.
Placard, ya zo yana Protest.
protest.
Yau muna United Nations, United Nations. United Nations ya zama kaman duniya, hadin kan duniya baki daya. Amma har yanzu, kamar yadda America suke play role ga, shin in kana zaune nan gida as a musulmi, za ka ce Allah ya sine da America ko Allah ya lani America, matukan diyanmu ko 'yan wayenmu na America, ya cancanci wannan furuci?
Na'am. To, Papa Angula, na gode da wannan question. Na ga wani question ɗin da ake fadi, akwai wani da aka taba ce Allah ya sine ma America, ya ce, "A wa bar mu je mu zo tukuna." Ai wannan addu'a. To, shi shan ce irin wannan kalmomi, akwai, kagan America na da leaders, suna da policies, sannan akwai mutane kuma da ke ciki. In ka ce Allah ya sine ma America, shi mutumin mai shi me yake nufi? Shine da American da leaders shi da masu cikin duka ne yake sine musu, ko dai wani irin tunani yake da shi? Amma fahimta na ne, tunanin shi ne shine policies da America ke ajiyewa na yakin musulunci da musulmai, shi yake ma fada. In kuma wannan policies shin ce ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna aka samu makiyin addini, irin addu'an da ya kamata a yi musu. Annabi da kanshi ya yi ma irin makiyin addini irin wannan addu'a. To irin wannan addu'a za ka yi, muna cewa, "Allahumma man aradana wa arada al-islam wal muslimina bi su'in farudda kaidahu fi nahri." Shine kana addu'a ne, sai ka ce, "Allah, muna roƙonka, duk wanda ya so musulmi ko musulunci da wani makirci ko da wani wato wani cuta, kana nufansu da wani cuta, to Allah ya koma ma mai shi wannan makirci akan mai shi." Wani lokaci ma aka ce wa Allah ya shagalatar da mai shi da irin ababen da yake yi. To irin wannan addu'a ya dace. Amma ce Allah ya sine ma America ko Allah ya sine ma leader ko Allah ya sine ma wannan, ba shine magana ba. Kana addu'a ne ya so duk wanda ke da wani mugun niyya ko wani mugun wato mataki game da musulmai ko musulunci, to Allah ya koma ma mai shi wannan. Yasa ya dace shi leader American ne ke da wannan abu, ko ya dace wani daban ne. Zai zo ma wani na nan Ghana da kake zamne kusa da kai, shi yana kin ka ma ya fi ya kan America ke wasu abubuwa. To irin wannan addu'a yana mamaye ka, ya protecting ka, mu musulmai na Ghana da duniya duk baki daya. Yasa a ce wai Allah sine ma America ba shine magana ba. Addu'a ya kamata mu yi kan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna. Amma abu guda kuma da ke nan ne shine, shi mu ce American government in particular da Europe, wato suna da wani hadafi na yakin addini, ba yau ya fara ba. Na yakin addini ko a ce musulunci ba yau ya fara ba, amma duk da shi kuma suna da wani wance wai human rights da suke follow.
Na cuta kenan.
Exactly. Ke gaji wai human rights ana yi, akwai wanda suke yi yayi daidai na human rights, amma duk sa'ilin da za a ce wannan abu addini ne, shi gan sun sami shi problem. Mu duba, for example, duba gay da lesbianism, LGBTQ. Yau suna nan, wato wanda suke defend har da presidency su da vice president, ana yawo duniya, ana yada da wannan abu. Amma yi musu batun polygamy, yi musu batun a ce aure biyu, uku, hudu, shi ga an tashi hankali ne. Amma ana iya a propagate LGBTQ, wato wannan kuma ne abin da addinin musulunci ya ki, amma an propagating shi. Kuma shi mu fahimci cikin philosophy, in za mu duba addinin musulunci da West, addinin musulunci in particular, we have abin da muke ce ma theory, Sannan we have practice. Muna da abin da ya zama wato guidance mu, shine abin da ke haskaka muna hanya. Sannan rayuwar mu da kanshi, musulmi duka baki ɗaya, duk duniya, we change our practice to follow our theory. Kowane irin yanayi kake ciki, kana duban yanayinka ne ka sake yanayin ya bi yanayin da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ajiye maka. In ka duba West, su ana sake wato constitution ne ya bi irin yanayinsu. Kagan nan an sha bambam kenan. Wato mu musulmi, ko ya aka yi duniya gaba ɗaya, a ce musulmai za mu zo mu duka mu vote, a ce wai lesbianism da gayism, ko a ce irin policies da America ke yi da bai taka abin wato musulunci, ko ya ka vote, ƙarshe abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani shi zai aiki. Shi dai in yau an ce an samu gays da yawa musulmai, shi dai mu sake gayism nan mu kuma ka addini. Amma kagan West, su ana sake wato constitution ne ya bi kan da rayuwar mu ake so, wato bin rai ne, abin da rai su ya kama shi ake bi. Na maka example, da can US, daga America, kamin a ba mutum, muna ce masa social security, wanda bai da aiki, an zo ya ce baka da aiki, za baka social security America. Da condition ne a ce kai an haife ka cikin aure ne, sha baka wannan, muna ce mishi Unemployment benefit.
Social security.
Sha aka waye gari yaran, ya ke faɗi, yaran da ba a haife su cikin aure ba.
Gaba da fatiya.
Exactly, gaba da fatiya, sun fi yawa da wato wanda aka haife cikin aure daga Amurka kenan. To ya za su yi? Maimakon su bar wato lamarin aure ya zama musu muhimmanci, ya yi a tada wato mujtama mai kyau, shi suka koma suka ce cikin constitution su daga yau ma aure ma is not important, naka dai kawai haife ka. To kaga nan an sake wato constitution saboda ya bi yanayin su kenan. Wanga ne musulunci bai taba happen. To kagan irin yanayin da irin America ke yi, shi saboda shi ne wasu suka ji nauyi, shi ka ce to Allah ya sini ma America gaba ɗaya. Amma wannan kuma mistake ne.
Aha, inda nake son ka zo kenan.
Wannan mistake ne. Abin da ya kamata mu yi ne shine mu duba wani irin hanya Annabi ya nuna muna da za a yi. In kuma da can mun tuna cikin fikihi akwai abin da maluma ke cewa wai kaka taba yi abu ko ka faɗi abu ko ka bar a ce a yi abu hatta ta'lama hukm Allah fihi, shi har ka san wani irin hukunci Allah ya aje a cikin wannan abu. So in da ka tashi kai addu'a, ka tambayi kanka farko, ya Annabi ya ce yi wannan addu'a? Maluma ma sun nuna mana kamar yanzu wurin addu'a ma akwai ladabin na yin addu'a saboda Allah ya karɓi addu'anka. Ba ka tashi gaba ka ce Allah bani, Allah bani. Akwai wato, ake ce mishi wato Adab na addu'a shine ka fara ambaton sunan Allah, ka kare shi kai salati da sunan Annabi.
Adab.
Bayan ka yi salati ka kare, shi ka istighfari, tukunnan ka roki abin da kake so. Kaga nan wurin lamarin addu'a kenan. To haka ne kuma in wani ya bata ma rai, ko American leaders ne ko wane ne, ko cikin garinka ne ko cikin kauyenka, kana fara da addu'an da Annabi ya nuna mana, shine ka ce Allahumma man aradana wa arada al-islam wal muslimin bi su'in farudda kaidahu fi nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi waj'al tadmirahu tadmiran alayhi. To wannan addu'a ne mai kyau da ya kamata musulmi ka yi, ko su yan Isra'il, addu'an da ya kamata mu musu kenan. Za ka musu wannan addu'a ne ka kare kuma sai kamar su yan Palestine da musulman da ke cikin su da musulman da ke duniya gaba da yanda su ma ba yan Palestine kawai ne musulmai Duk na akwai wasu musulmai da wasu ke China, wasu na su garuka su duka ana wato ana taushe su, sai ka su duka addu'a.
ko inda akwai musulmi duka.
Don addu'a da za ka yi ma musulmi dan wanka, akwai mala'iku kuma na gefe suna ansa maka da wannan addu'a. Addu'a ne zahar ghaib, kamar kan mutum addu'a, kamar yawan tashi cikin dare na sallah, shan ce Allah Papa Angola, Allah ka bashi aljanna, ka shirye shi, ka bashi kaza, ka bashi kaza, amma tukan kai baka sani ba. To irin wannan addu'a, in ji maluma, wai kana yi mala'iku na maka. To komai yau mun za mu tashi kai sallah, ka tuna da su yan Isra'il abin da suke ma musulmai, kai ma wannan musulmai addu'a, a matukan kai ba su san ka ba, kayi ne saboda Allah. To haka kuma Allah zai kiyaye ka kai ma naka. Wallahu a'lam.
Wai yi mini ni ma yi maka ba aikin banza ba ne.
Na'am.
In aka waye gari ko wajen addu'anmu, wani kan ce Allah ya ji kan magabatanmu tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yau.
Har zuwa yau.
Wasu kuma su ce gabanin ma Annabi Adamu har zuwa yau. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kowa da yanda yake ajiye. Kuma wanga abin da ake ciki duka, in ka duba musulunci ci gaba yake yi. Lamarin musulunci yana ci gaba ne. Saboda in ka duba yanda ake tuba, yanda ma American da kanshi yau musulunci ke tashi cikin American da kanshi. Shi kowa dai ka ce ka ja da Allah, a waye gari za ka wahala ne.
Na'am.
Sai shi Allah ya kawo mana sauki, Allah kuma ya kawo mana nasara, Allah kuma ya kara kiyaye mu ma da ke bayan tukuru.
Na'am.
Domin dole ne mu yi musu addu'a, mu yi da kanmu kamar da Prof ka faɗi.
Sosai.
Saboda lokaci, firan mun ga yana da yawa. Watakila mun duba in dai Prof bai te Kumasi ba, domin ka san 'yan Kumashi in suka zo Accra, ko 2 o'clock na dare suna bidan su koma Kumashi, ba su son su kwana nan.
A haka
mu kuma muka te ba mu son mu kwana. Amma mu advantage mu, muna da teku, kuna da falale. Sheikh Napari.
Na'am.
Kaga Prof ya yi magana, cikin maganan shi na ga kana son ka faɗi wani abu.
Na'am.
Bismillah.
Abin da zan faɗi ne shine, kagan kasan America, akwai musulmai waɗanda ma suna da tausayi ma musulmai da abin da yake faruwa kan kasan Palestine. Gashi nan, mata da yara da tsofaffi an yanka musu wutan lantarki da ruwa, har an hana mutanen da za su ba su gudunmuwa. To wani irin hali kenan, saboda su mutu kan yunwa. Wannan ba wanda zai yi wannan, sai dai Yahudawan da ba su da tausayi.
Tausayi,
ba tausayi.
Ba imani.
Ba imani. Shi yasa mu a namu ya yi kamata mu yi roƙon Allah. Prof ya yi magana kaman in ka ce Allah ya tsina America, dan wayenka kuma yana nan. Watakila ma maybe population musulmai da America sun fi population ma Na Ghana.
na Ghana. Automatically. Haka nan ne.
Shi yasa masu cuta, masu barna, masu taimaka, leaders, masu kawo policies, su za mu yi roƙon Allah, Ubangijin Allah kar ya ba su nasara.
Amin.
Kuma ba za su samu nasara ba.
Insha Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya muna kama karshe mu za mu yi nasara. A nan kuma zan recommend yan uwayenmu da suka tashi suka yi demonstrate, suna protest abin da yake faruwa a kasan Palestine, sun nuna damuwa. Mu kar mu damu da policies ko kuwa matsayin government. Mu namu mu yi magana. In ba mu iya mu yi magana, mu yi addu'a.
Alhamdulillah.
Mu yi bayani irin wannan babban da'awa muke yin kenan. Because muna tuntuwo ma juna, muna tunasar da da juna.
ilmantar da juna Ga waɗanda ba su sani ba.
Ba su sani ba.
Su fahimci lamarin.
Kowa ya yi addu'a. In ka tashi, sawa'un kai limami ne, hamsa salawati, abin da yake faruwa kasan Palestine ya kai mu fara muna yin kunut.
Haka ne.
Saboda rayukan da yake fita.
Haka ne.
Fajir, bayan sallah alfajir a yi kunut. Ubangijin Allah ya ba yan Palestine nasara, kuma ya sayar da wannan yakin wurin. Yan Palestine sun kashe mutane da aka fara 1000 ranar Alhamisin da ya wuce ga, wai mutanen da aka kashe between 1400 to 1500 Jews waɗanda suka rasa rayuka. Amma yan Palestine yara da mata over 9000 mutanen da suka kashe. Kuma gashi nan, jiya wanda ke kulawa da ministan da ke kulawa da gargajiyan Culture na Jews ya ce wai yakin na Ba yanzu yakin zai kare ba.
culture.
Wai they have option ma, suna duba ma su sake atomic bomb ma Gaza a wipe su. Wai they are thinking about that option. Ka duba irin mutane da irin tunanin da yake.
Kar Allah ya ba su nasara.
Kar Allah ya ba su nasara.
Amin.
Shi yasa mu mu tashi mu yi addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La'allakum tunsaruna bi du'afaikum."
Na'am.
Waɗanda nakasassu ko waɗanda ba su, masu rauni, inda ba su iya ma su fita su je yaki, amma sun yi addu'a. Wa du'a silahul mu'min. Takobin mu'mini shine addu'a. Kar kowa ya rena, maza da mata, al'umma, in ya kai mu tattara juna, mu fito mu ma jama'a, kamar kan da sauran kasashe ake fitowa. America da Britain duka suna goyon bayan Israel, amma mutane suna fito su yi demonstration saboda a gane. Mu ma mu yi wannan, mu kare da addu'a. Allah ya kawo karshen wannan bala'i da zub da jini kasan Falastin.
Sheikh Napari ya kawo mu karshe, ya ce ba abin da ya fi addu'a. Ko ma mutum in ka mutu, abin da ya fi yana tare da kai shine addu'a. In kana cikin halin rayuwa, addu'a kake bukata. Kuma jama'a, zaman lafiya ba abin da ya fi shi. A nan yau mu da muke karkaran Ganan ga, mu duba abin da ke faruwa na Volta Region na batun ruwan ga kawai. In ka bude TV ka, in ka duba hali da suke ciki, sai ka ma Allah godiya. Kuma mu gane dole ne, wajibi ne da'iman mu bar godiyanmu da Allah ya yi yawa. Inna ma ya kai inda musulmi ka zauna duka, ka tabbatar cewa Allah yana bin ka bashi. Saboda ni'iman da ya maka, ya za ka biya Allah da shi? Wani fa, a gafarce ni, makafo ne, wani gurgu ne, wani in gari ya waye abin da zai ci ma ya gagare shi. Muna magana ga wani fa na gidan sarka, wani yau aka jelin shi, ko kuwa a'a, ran Juma'a ma aka jelin shi, ko yau ma wani kasa yau aka jelin shi. Yanzu haka wani na hospital, oxygen na kan shi, ana fama. To yau mu duba kanmu da kanmu. Wai in dai ma baka taba gani ba, kana ji. Somewhere 80s, early 80s, nan Ghana, mu duba me gudana tsakanin Nanumba da Konkomba. Lokacin nan na tudu, ba karamin abu aka yi ba. Yau Allah ya kawo mana zaman lafiya. In ka duba yau abin da ke gudana karkaran Bawku, ya kamata mu tausaya musu, mu bi su da addu'a. Domin ko ba naka ciki, akwai naka ciki.
Sosai.
In ka duba yaki bai da kankani, balle irin abin da muke gani. Liberia, wani shekara da suke cikin yaki, nan ake cire sojojinmu su te wajen. In ka shiga Liberia yau, Ghanaians da suka hayayyafa, especially military da suka hayayyafa da mutanen Liberia, uncountable. Saboda lokacin opportunity ne sojojin Ghana suke zuwa da West Africa su te su yi me, su yi tsaro saboda zaman lafiya. In ka komo nan Zaire daga Kinshasa, lokacin yaki early 80 ko early 90s na te garin, yara kanana ke rike da bindigogi. Mu duba uwa uba nan Niger. Niger, somewhere last year na je Niger, yara da suke ciki. Saboda haka mu mutan Ghana, mu gode da Allah da ni'iman da Allah ya yi muna. Allah ya ce har wa yau, in ya yi maka ni'ima, har ka gane cewa shi Ubangiji ga ni'iman da ya maka, in ka gode mishi zai kara maka.
Haka ne.
In kuwa ka ga cewa wani dan uwanka yana cikin wani hali, in ba kudi ma ba, amma abin da ya fi kudi shine addu'a.
Sosai.
Saboda haka mu tausaya da juna, mu kara yi ma Allah godiya, mu kuma addu'a da dukkan waɗanda ba su cikin zaman lafiya, Allah ya kara musu zaman lafiya, kuma Allah ya kawo musu zaman lafiya.
Amin ya.
Mu ma Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da fitina. Ba za mu yi mu kadai ba. Kamar yadda na gaya muku, na gayyato Prof. To be honest with you, cikin gaskiya, a kashin gaskiya, kowane lokaci na ga Prof ina murna, Saboda in mun samu irin Prof a matsayi yau inda Allah ya ajiye shi dewa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai shi irin ka Allah ya ba mu ire-iren su dewa.
Amin, amin.
Sheikh irin shi Allah ya ba mu ire-iren su dewa.
Amin ya Rabbi.
Domin yau da ilimi ake tafiya. In ka rasa ilimi, ka rasa komi. Saboda haka muna kiran iyayenmu a bar barna, a bar gine-gine, a bar sayan filaye, a bar wasu abubuwan da bai kamata ba, a mai da hankali wajen ilimin yara. In diyanka ka bashi ilimi, wata rana ya zama shugaban kasa, gaya mini inda kake son ka te baka zuwa, gidan da kake son ka kwana ciki baka kwana ciki. Saboda haka madubi ne suke tare da mu, wajibi ne mu duba huskansu, mu ma mu ga kanmu ciki. Allah ya taimaki masu taimako da neman su. To, kamar yadda kuka sani, za mu ba ku dama kuma ku shigo ciki, amma ainihin zance ne na Palestine. Kun ga Malam Dagomba ya zo ya mana Dagombanci, amma Prof dai shi ban taba shi. Sheikh Kamil, duk inda kake, Allah ya kiyaye ka, babana ni kadai.
Amin.
Kowa kira mu ya low wato.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Audu Goslo daga Koforidua.
Ya mutanen Koforidua, Audu Goslo? Da Allah a duba mana sautin nan. Gaisuwa na musamman zuwa ga rafani na Bala Faila da kuma Malam Burukuma da sauran manyan Koforidua duka. Bismillah.
Ka ɗauko, ina ɗaki ina kuka. Domin gaskiya, in dai ka duba cikin telly irin abubuwan da ake yi, wallahi akwai tausayawa ƙwarai. Don shi wallahi kamar Koforidua, Ghana ga dai, Allah ya muna babban ni'ima, gwamma mu ƙara yi ma Allah godiya.
Haka ne.
Don batun water, wurin ruwan ga, malam, in ka gani mutane ne wallahi tausayi ya kama ka. Wani wuri da anka call, pure water, pure water da gari ake ba su. Yanzu ina bambancin su da 'yan sarka? Don shi kamata ya yi musulmai duka, wallahi kowane sallah za ka yi, ka san kamar bayan farillan da ka bayar, Allah na bin ka bashi.
Haka ne.
Kamar yadda Papa Hula ka gwada. Ubangiji Allah kare mu da karewa.
Amin.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mun gode ƙwarai. Jama'a, wanda ya kira mu duka ya low television shi. Wanga dama nake ce da Hajiya Aisha daga Hamburg, matan Sarkin Dunki Alhaji Abdulaziz. Ki mini gafara kuma ina miki barka da warhaka daidai wannan lokaci daga Hamburg. Allah ya kiyaye mini ke saboda ke mutumin kirki ne, matan Sarkin Dunki daga nan Ghana a fadan Sarkin Hausawa Ankara, Alhaji Kabiru Kadiri English, cikin masarautanka Sarkin Dunki da matan shi nake isar da wanga gaisuwa. Salamu alaikum.
Na alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun je Pusiga garin gado. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunanka?
Sunana Sa'idu, Sa'id.
Sa'id ko?
Insha Allah.
Allah ya sa kai ba Dagomba ba ne. Don Dagomba bai ce Sa'id, yana ce Shedu.
Ina duban ku live. Gaskiya na ji daɗin firan ku da kuka fara hau, ko da dai ban fara da ku ba. Insha Allah kun educate mu abubuwan da yawan da ba mu sani ba.
Na'am. Mun gode ƙwarai. Jama'a, kowa ya kira mu ma tayassara kadan saboda mu yi amfani da kai, kai ma in akwai wani sako. Ina Hajiya, mana Hajiya Panda, ina miki barka da warhaka, da kuma mana Hajiya Azumi Kadiri English. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, suna da inda ake kiran mu?
Na'am.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Sunana Abdul Wahab daga Samankese Sabon Zongo.
To bismillah, Abdul Wahab.
Sannu ku da ƙoƙari.
Sannu ka dai.
Na'am.
Muna jin ka.
Ni Kotokoli ne.
To, bismillah, ba damuwa.
Sannu ku da aiki.
Sannu ka dai.
Abin da yake faruwa nan, ina tama kishin addini no. Kishin addini ne, saboda shi yadda maluma suka faɗi. Ubangiji Allah ya sa muka kare bayan sallar mu, mu musu addu'a. Za mu je su addu'a za mu yi.
Na'am.
Saboda shi kuma maluma kuma Allah ya sanye ku.
Amin, amin.
To na daga Asamankese muna da program daga Gaskiya TV.
Na'am.
Muna ji yana kirr kamar wani rediyo da aka sa batir, batir ya mutu, haka abin ke yi.
Daga Asamankese ko?
Kamar sati 2.
To, mun bari a zo a duba, mun duba mu gani. Kuma ku kira technician ku ya zo ya duba muku. Daidai wannan lokaci, mana Hajiya Azumi Wahe, duk inda kike, Allah ya kiyaye ki, da kuma Hajiya Amina Fara daga nan Accra, da kuma Hajiya Panda. Muna muku barka da warhaka daidai wannan lokaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Suna da inda ake kiran mu?
Suna na Sajira.
Daga ina?
Daga Salga.
Daga Salga.
Eh.
To, bismillah, ya mutanen Salga?
Allah ya taimake ku.
Amin summa amin.
Gaskiya ne, maganar da kuke faɗin ga gaskiya ne, kishin addini ne. Sai sa Ubangijin Allah ya ba mu iko mu taya su da addu'a. Abin da ke faruwa da su nan, Ubangijin Allah. Domin ya tsara bai bar kowa ba.
Haka ne.
Sai sa Ubangijin Allah ya kawo musu ɗauki.
Na'am.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Na gode. Salamu alaikum.
Na ji daɗi, muna musu addu'a, Sheikh, mu ma muna yi ma kanmu.
Sosai.
In muna musu, mu ma mu yi da kanmu. Mun ce Allah ya zaunar da su lafiya, mu ma Allah ya zaunar da mu lafiya.
Sosai, na'am.
Mun ce Allah ya kara kiyaye su, mu ma Allah ya kara kiyaye mu. Domin abin da za ka nemi da dan uwanka na alhairi, wajibi ne ka nemi da kanka kuma alhairi. Ko Sheikh, ba haka ba?
Sosai.
Sai shi kowa ya kira inda kake duka, kai ma ka yi ma kasanka addu'a. Ghana muna ma Allah godiya. In ka duba West Africa, ƙasashe da ke kewaye da mu, ba wai ana wani zaman lafiya haka ba ne. Amma alhamdulillah mu mutanen Ghana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suna da inda ake kiran mu?
Kiran da ni ma zan kira, sannunku.
Daga ina?
Na kira ne daga Kumasi.
To, Kumasi, bismillah.
Sannunku dai.
Sannu ka dai, mai gida.
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai.
Kamar yadda malumman mu suka yi bayani, na ji daɗin bayanin malumman mu sosai. Kuma Papa Angola kuma Allah ya ƙara kiyaye ka.
Tare da kai, mai gida.
Ka yi batun addu'an, batun musiba da tashin hankali.
Na'am.
Ina tunani yaron Salaga ne.
Na'am.
Ina tunanin dai kowa ya tuna abin da ya same mu 1991, 92. Last fadan da aka yi 94. Duk wanda duka Salagan da ya gan tashin hankali, abin da muka gani lokacin. To, ina ganin dai an ce a yi da yan
94 ko 84?
1994. Ina ga fadan da aka yi ƙarshe kenan. Mu da Konkomba daga Salaga.
Wurin an yi kashi.
Ina ga ni mai maganan ga sunana Baba, ni yaron Salaga ne, unguwan da ake kira Darussalam.
Okay.
Amma dai ina da zama cikin Kumasi daga wani unguwan da ake kira Albarka.
Okay.
Ina ga na gan wannan fadan nan sosai, yadda aka fara har aka kare. An yi tashin hankali sosai. So da shi yau da na ga abin da ke abkuwa daga Palestina, kowane lokacin na shi rai na ya ɓaci. Akwai lokaci ma na ga haka shi in kashe talbi. To, yau tun da dai kun kawo malumman mu suka yi muna bayani, mun ji daɗi sosai. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya kare kiyaye su. Mu kuma addu'an dai muna ciki, to haka za mu taimaka don Allah, kowa ya taimaka da addu'a. Na ga su kuma wannan bala'i da fitinan da ya same su, Allah ya kawo muna ƙarshen sa.
Amin.
Kuma Papa Angola, Allah ya kare kiyaye ka.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai. A daidai wannan lokaci da yake batun 90s, ni na bar Salaga 85.
Masha Allah.
So na ga na 80s ne, ban ga na 90s ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, suna da inda ake kira?
Ridwan Alhassan.
Ridwan, daga ina?
Daga Sabon Zongo.
To, bismillah, Ridwan.
Wallahi gaskiya ne, addu'an mu yayi yawa daga Sabon Zongo.
Na'am.
Gaskiya ne abin da malamin sa ba da addu'an mu yayi yawa, ko a samu sauƙi abin da ana ya fadan mu
Haka ne.
Abin da muke da shi
Mun gode ƙwarai. Na'am. Dan uwanmu Dr. Tanko da ke Korle Bu na Salaga, daidai wannan lokaci kana kallon mu, sakonka ya kai gare mu cewa shirin ga ya yi kyau kuma yana bukatan ko ina musulmi yake ya yi addu'a. Mun gode, Dr. Tanko. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sunana Kamal, ina kira ne daga Kumasi.
Kumasi. To, bismillah, Kamal.
To, na farko dai ina gaida ku. Gaskiya kuna wayar da mu sosai sosai kan lamuran da ke gudana duniya.
Na'am.
Kuma kan da kuke faɗi gaskiya ne, Palestinians ya kamata mu musulmai duka mu tashi mu tsaya mu yi musu addu'a. Saboda lamarin da suke cikin nan ba abu ne mai kyau ba. Sannan kuma ni ma ina mamaki sauran ƙasashen musulman nan su ma taimako suke da shi da za su yi ma Palestinians. Saboda yau muka duba Turawan nan, su duka suna goyin bayan Israel. Amma ba mu samun Larubawa, ƙasashen musulmai su ce mu ma mun tashi mun tsaya muna taimakan Israel. Yasa wannan wuri kuma yana ban mamaki. Ina son a tambayin Prof ko ya san wani abu da game da batun wayannan ababa.
Mun gode
ƙwarai. Me yasa ƙasashen Larabawan suka yi shiru?
Mun gode ƙwarai. Salamu alaikum. Mun doki call biyu she mu shigo cikin gida, da yake lokaci na halaran mu kan wanga zance yana da muhimmanci ƙwarai. Yau duniya baki ɗaya abin da ke gudana kenan, mu mai da hankali. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu
alaikum. Amin alaikum salam.
Ni ban so a ji murya na ne.
To, ba ki so a ji muryan ki, kika call. Salamu alaikum.
Ba ki faɗi da ƙarfi.
Salamu alaikum. Oh. Wai ni ban so a ji murya na ne. Matan na muryanta kaman Dagomba ne. Wallahi ruwa Dagombawan ga wai duba muka kama ka mun buga ka. Mai gidan ga Alhaji Hamza. Wai kana zagin Dagomba, kana damun su, duba in da buga ka na gudu.
Za mu kai ka kabuli.
Mu doki last call, she mu shigo gida, Mahmud. Mu doki last call.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Hajiya, daga ina kike kiran mu?
Yi haƙuri, ina kira daga Kumashi.
Na'am, bismillah.
Abin da nake so, malami gudan nan ya yi wani addu'a. Da ina so in ya yiwu a bani lamban malamin nan, in ya so wannan addu'an nan mu ma mu kama muna yi.
Mai bakin rigan nan ko?
Eh?
Wanda ya sa bakin rigan nan ko?
Eh, wanda ya sa bakin rigan nan shi, eh.
Malamin Kumashi ne ai.
Eh, ko?
Eh, diyan Sheikh Kamil ne.
Oh, haka ne, haka ne. Amma ba laifi, ya an ya bani lamban shi, shan kira shi.
Ya yi addu'an nan yanzu. Mun bari ya nanata addu'an nan. To, yayi. To, bismillah. Sai so doki fonun ki, ce a record miki daga gida, zai nanata addu'an nan. Bari a record miki da fonun ki, ko kuwa an sake shirin ga ranar Talata da safe ƙarfe 10, ran Laraba kuma ƙarfe 6:30. So in ba ki samu kin record yau ba, ranar in ya kai ki doki fonun ki, ki bari a record, ke ma ki koyi wannan addu'a.
Ni ko gashi na shirin call ma ana duba za a call, amma
an record, ke dai bari a record. Sheikh, lokaci na halaran mu.
Okay.
Bari wai addu'an, a ba ta addu'an.
To, shine sha a ce, Allahumma man aradana wa arada al-islama wal muslimina bisu'in farudda kaidahu fi nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi waj'al tadmirahu tadmiran alayhi ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
Sheikh.
Allahumma man aradana wa arada al-islama wal muslimina bisu'in farudda kaidahu fi nahrihi wa ashghilhu bi nafsihi waj'al tadmirahu tadmiran alayhi Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ma'anan shi cikin Hausa.
Bari mu yi Hausa.
Hausan shine a ce, Allahumma man aradana, Allah muna rokanka wanda ya so mu, wa arada al-islam wal muslimina bisu, ko a'a ya so musulunci ko musulmai da wani tuca, farudda kaidahu fi nahri, Allah ya mayar da wannan kaidin shi akan me shi. Wa ashghilhu bi nafsi, sannan Allah ya sa ya zama wato ya shagaltu da lamuran shi da kanshi ma, kare ma ya tunani wani daban. Sannan ya kare ya ce, wa ashghilhu bi nafsi waj'al tadmirahu tadmiran alaihi, kuma wannan mugu ko wannan mugun tunani da ababen da ya shirya na makirci, ya sa ya zama wannan ababa ya koma mishi akan mishi.
To wannan zance ne na musulunci, amma individual, kamar yanzu ni zan iya yin addu'an nan, ba musulunci ba, kaina ga dukkan wanda ya nufe ni da alheri.
Na'am.
Alheri ya kai gare shi, wanda ya nufe ni da sharri kuma sharri ne ya koma kan shi.
Ya koma a kan shi. A shine wasu maluma sai su ce wai duk wanda ke nufanka da wani mugun niyya, Allah ya sa ya shagaltu har ya manta da kai.
Na'am.
Ana ma wasu kuma wanda suke da wato sihiri ma mutane da dama da sauransu, kana yi wannan addu'a. Saboda shi ne yana da kyau musulmi duk baki daya ka koyi addu'an, muna ce addu'an sabahul masa, zikirin da ya kamata a yi bayan sallah asuba da kuma marance bayan magrib. In wannan addu'an kana saran yin shi, to Allah na wato protecting ka gabanin makiyai, gabanin ababa mugun ji, mugun gani, ababa duk baki da Allah zai kiyaye ka. Kuma ina gan dan uwa can yayi wani tambaya farko, yake batun
Batun
Larabawa. Larabawa da Arab world. Abin da ya kamata mu fahimci, Allah ya nuna mana cikin Kur'ani irin wani yanayin da ya taba zuwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, batun Hunain. Allah ya ce cikin Kur'ani, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Shi Allah ya ce, thumma anzala Allah sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa ayyadahum bi junudin lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru. Takaice shine ya ma'anar wannan aya. Hunain wani wato yaki ne da ya zama lokacin Annabi. Musulmai na gan kaman ga su da yawa. Wanga za mu buga su ne, an yi komai, musulmai na nan da yawa lokacin. Amma she mu fahimci akwai alkawalin Allah a cikin Kur'ani. Allah ya ce, "Lan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila." Never. Bai taba yiwu Allah ya ba kafirai akan mu'minai wato nasara. To shi maluma ke tambaya nan, Allah bai ce bai ba kafirai kan musulmai ba. Sai ce mu'minai. Yawmu Hunain, shi lokacin da musulmai suna gan kaman sun kai matuka, suna da yawa, amma da aka fara kashin su, aka kashe su, ya zo ya zama musu mu'minai kadan da ke cikin suke da karfi. Shi alkawalin Allah kaman bai ba kafirai akan mu'minai hanya. To lokacin da ya zama musu mu'minai ko da kadan ne, shi Allah ya kawo mala'iku suka taimaka musu a cikin fada. Sa akwai maluman da ke wannan tafsiri kamar irin abin da ake gan zai happen daga Gaza kenan. Ana gan yau ga musulmai da yawa, ga Larabawa da yawa, ba Larabawa ba ne. Kuma ba batun musulmai ake ba, batun mu'minai ake yi. Sa duk lokacin da za a samu cikin zamantakewar mu, an samu mu'minai na kwarai, komin karancin su ne, su Allah zai ba su nasara akan arna. Ba ce saboda musulmai mu ba. Musulmai muna da yawa, amma it's not about quantity, it's about the quality. Quality na ce an samu mu'mini. In kuma ka duba, akwai ayoyi cikin Kur'ani da dama da Allah ke alkawali bai taba ba wani kafiri ko azzalumi nasara akan mu'mini, amma bai ce musulmi ba. Isan dai kana son lokacin da za ka yi karfi ba a yi a taba ka, ka zama mu'mini. Zama mu'mini kuma ne shine wato yana da pillars kamar guda guda shida da za ka bi kai ka zama mu'mini. Shine akwai musulmi, akwai mu'mini, akwai fasiki, akwai munafiki.
Allah ya kiyaye mu.
Allah ya kiyaye mu. To mu'mini shi wato abin da aka ce Allah ya ce a yi, ya yadda alqadr khairihi wa sharrihi, ya yadda da mala'iku, ya yadda da wato littattafan da Allah ya ce a yi. Yana zo, yana shi zo kuma wani lokaci ya kuma kai mishi level na ihsan, shine yana bautan Allah kamar yana ga Allah kuma ga Allah, yana yi ne da highest quality. To kaga kai wannan level, shi Allah ya alkawali, ya ce wai shi wannan baka taba yakin shi ka sira, ka samu. Akwai kuma hadisi Da shi ma Allah ke cewa, Allah ke cewa cikin hadisi ne ya ce, "Man ada li waliyin faqad adantuhu bil harb." Hadisin qudusi ne, hadisi ne, amma ya fito da baki, ya fito wurin Allah ne direct, kamar dai Qur'ani, amma karanta cikin sallah. Allah ya ce, "Man ada li waliyin faqad adantuhu bil harb." Duk wanda ya taka mini ko a'a ya toni waliyi na ni Allah fada. Kuma aka ce waliyi Allah, wane ne waliyin Allah? Wanda ya yarda da Allah, yake bin umarnin Allah, yake nafilfilu da yawa, abin da Allah ya ce yayi yake yi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari, har martaban shi kai wurin Allah, Allah na dukan shi kamar shi ne dan wato waliyin Allah ne. To kan ga wannan martaba, ba ce wai dole ne sai an ce kai ne waliyi ko Malam Napari ne waliyi ko wani, a'a. Duk wanda ya bi umarnin Allah kan da ya kamata, ya yi nafilfilu, ya yi addini, ya yi ibada, har Allah ya so shi. To kaga nan ga wannan abu, shi ya zo kana fada da shi, Allah waya mishi fada.
Haka nan ne.
To yanzu muke roƙon Allah, Allah ya sa a samu irin wannan mutane Palestine, ba Larabawa ba, kuma ba wai musulmai ba, ba kowa ba, a samu mu'minai na ƙwarai da za su yi, Allah ya ba su nasara kan
mutanen Palestine. Prof, na shiga cikin lokacin wani, amma bari ba doctor, to Allah ka yi, na ce doctor. Dr. Tanko, kai ka ban na ce doctor ka. Dr. Tanko, kai ka ban na ce, Sheikh, minti 1 saboda lokacin na halarar mu.
Ka yi halin musawan na baka bari kisman na ya zama ta'adul. Ka ba malami da yawa, sai ka ba ni minti 1.
Saboda Ba mu kare ba.
kuma ga magana da yawa, to ba damuwa. Ni nawa bai kai minti 1. Na baka. Na karin bayani, wannan hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tatada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-akala ala qas'atiha." Wai ya zo ya kai wani lokaci, al'ummomi duka su taru, kaman kan da mutum ka aje kwano da abinci, masu cin abinci sun kewaye, kowa yana diba. Wai haka za mu kasance, al'ummomi su taru kanmu, mu musulmai, kowa yana diba, kowa yana naci, muna tsakiya. Bugun nan yana fito kowane bangare. Sai sahabai suka mamaki, suka ce, "Ya Rasulullah, wannan lokacin mu musulmai za mu zama ba mu da yawa ne?" Manzo Allah ce, "Wai kun yawa, amma yawan kun na ba karfi, kaman kumfan
teku."
Teku. To, wai me yasa? Hubbu duniya wa karahiyatul maut. Ya wannan lokacin nan mun kasance muna son duniya.
Mun shagala da neman duniya.
Duniya. Kuma muna tsoron mutuwa. Kuma mutuwan ma yana kusa da mu.
Allahu akbar.
Bi hablil warid. Wani magana na ce ban kai 1 minute, ka ce mu yi ma kasan mu Ghana addu'a. Kasan da za mu yi ma Palestine da kunutun da za mu yi kamar muna yi ma kasan Ghana addu'a. Matukan musulmai ka daga hannu kana yi ma wani gari ko wani dan uwanka da yake cikin bala'i da damuwa, mala'ika Allah yana kawo mala'ika ya ce, kana gamawa kai ma kana da irin shi.
Kamar kan da Prof ya faɗi.
Na'am, shi yasa Ubangiji Allah ya kawo kwanciyar hankali a kasan Palestine, sannan kuma kowane kasan da akwai tashin hankali, ballante ma kasan mu Ghana.
Mun gode kwarai. Kamar da na ce muku, na yi alfahari da mazauna na biyu da muke tare da su, Professor Nal Muhammad Kamil Dan Gigalla, wanda yake lecturer ne daga nan Ghana, daga Ashanti Region, KNUST. Muna matukan farin ciki da samun ka cikin wanga gida, ka taimaka mana sosai. Sannan kuma da Sheikh Ali Abubakar Napari, CEO ne na Light Foundation. Hidima yake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dawa ne aikin shi, ba farkon zaman shi ke ga ba, kuma wan kuma bai zai zama karshe ba, amma ni mai gidan shi ne. Jama'a, wai laifin dadi karewa. Sunana Alhaji Papa Angola. Duk inda Brutus Mubarak daga London, muna maka barka da warhaka daidai wanga lokaci, da kuma waɗanda suka samu dama suka kira mu. In Allah ya yarda, sabon bakwai za mu zo da wani sabon shiri, amma ka ku manta, da yardan Allah, ranar Talata karfe 10 da safe an repeat muku, sannan Laraba marance kuma repeat. A madadin producer na shine Mahmud Danfarai, sannan da cameraman na Redwan, da kuma engine room wanda ke wajen shine dan wana wato Muhammad, da kuma general manager JM, da kuma mai wannan gida Kullum muna masa addu'a, duk inda yake Allah ya kiyaye shi. Ma'aikatan wannan gida, muna muku addu'a da kanmu, bukatunmu Allah ya biya. Muna ganin alaman biyan bukatu, kuma muna ma Allah godiya. Dukkan alheri da muke samu a gare ku ne, da yake ku ne kuke muna addu'a, da irin manya da muke kawo wanga, sai Allah na yi muna yanda ya kamata. To muna yi ma Allah godiya. Kasan mu Ghana, Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkan waɗanda za mu kawo su cikin gida, Allah ya sa mu ci amfanin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Sannu.